Lale marhabin da bikin ƙaramar sallah mazanku da mata, kamar yadda Malam Abubakar Ibrahim Kantama ke faɗa a cikin waƙarsa ta barka da sallah. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a ci gaba da kawo muku shirye-shirye na musamman na ƙaramar sallah ta shekara ta 1441 wadda ta yi daidai da 2020. Muna sake da marhabin da ku, sannan kuma muna muku barka da sallah a duk inda kuke a faɗin duniyan nan, da fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma kuna cikin kariyar Allah daga wannan annoba ta coronavirus, wadda muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna wannan annoba ɗin. Dama masu kallo da sauraron wannan shiri na rayuwata, shiri ne da yake gayyato malamai musamman wanda suke fitowa a akwatin talabijin na Africa TV 3, wanda kuka saba ganin su a cikin shirye-shiryen su na karantarwa na ilmantarwa, wanda mun keɓe wannan lokaci na musamman saboda sallah don tattaunawa akan rayuwansu, saboda duba irin gwagwarmayar da suka sha wajen neman ilimi har kuka gansu a wannan matsayi da suke a cikinsa. Rayuwa ce, neman ilimi ne, akan haɗu da abubuwa da dama na wahalhalu da sauransu, faɗi tashi, amma duk da haka an yi haƙuri, an nemi ilimin, an zo ana fa'idantuwa da shi na zuwa ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. To wannan ilimin da ake gani da ake ji, yaya aka yi aka same shi? Shi muke ji a wajen babban baƙonmu Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yauri. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da warhaka malam.
Malam Sani, sannu da ƙoƙari, barka da sallah.
Muna sake da marhabi. Barka dai.
Sannun ku da ƙoƙari.
Ya sallah a zamanin corona?
Sallah zamanin corona.
Ta sa ana sallah a cikin gidaje.
Ba shakka.
Sai dai a yi ta gaishe-gaishe ta waya da ta WhatsApp.
Yara sun iya sallah gwargwado yanzu albarkacin wannan kuma sha'ana.
Eh wallahi.
Ƙwarai.
Alhamdulillah, musamman dai daga cikin abubuwan da ake faɗan, kasan duk yadda aka yi abu ko da a ce bala'i ne, za a samu wata fa'ida a cikinsa.
Wanda zai zama alkhairi ta wani ɓangare ba.
Aiwa. Kaga ɓangaren ma zaman iyali a gida, wani lokaci mutum yanayin aikinsa sai ga bai ba shi daman ya zauna iya da iyalinsa a zauna.
Bai ba shi dama ya zauna wajen iyali. Yanzu iyali haƙuri suke yi yanzu wasu saboda samu.
Ai kaga saboda abunsu jin daɗi, sai ga kawai shi miji yana ce yana taimaka mata fa dan aika aikace, sai kawai ta je ta ɗauka ta yi bidiyo.
Ta yi bidiyo har ta ga yana.
Aiwa, ai ni ma nawa gani ina ji tana jin daɗi ana abun nan.
Yanzu Malam Sani, ni in ba yau da na hito ba ina ganin kwana na 30 ban sauko ma ƙasa ba ina sama.
Eh, ya salam, wai lalle.
Ban ma sauko ƙasa ba kawai saboda ban son saba ma dokar ƙasan mutane da sauransu, bai dace ga gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ni ma gaskiya ina kafa sosai saboda ka san irin wannan ba san abu ya je ya rutsa da kai kun ba wani bambancewa dama ba a san kai ko waye ba, a je a yi taimaka wulakanci da sauransu.
Gaskiya. Allah ya saka da alkhairi. Tabbas Allah ya saka da alkhairi.
To muna roƙon dai su iyaye za a ce da kuma maza da mata wanda Allah ya ƙaddara aka zauna a gida, sai a ci gaba da kula da yara, a ci gaba da ba su irin wannan kula, musamman ma dai yara ƙanana, wanda malamai tarbiyya ma suna cewa ya kamata a ce yaronka ko da wani lokaci ya zama to a ini kana lokacin da za ka riƙe shi ka rungume shi, saboda kar ma ka yi magana, suka ce kawai ka rungume shi ya ji wannan
Ba shakka. Na so na jikinka akwai daɗi ƙwarai ga yaro.
aiwa ya salam aiwa. To yanayin sallah da corona kenan.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimake mu.
Amin amin malam. Tai malam, muna ci gaba da ba da labari. Musamman dai ka zo saboda yanayin zaman Sudan a matsayin ka na magidanci, ka jima da yin aure. So da yawa idan mutum ya zo a irin wannan kuma shekaru ne za ka yi shekara ɗaya biyu ba a je gida ba. So ka ga zaman ka a nan gwauro yani zai yi wuya sosai.
Gaskiya.
Dole a samu abokiyar zama. An je a yo aure kuma sai Allah ya kaddara wasu abubuwa aka dan makale, ba a samu dawa sai wajen.
Abin ya zama abin da ba a samu dawowa ba. Saboda karatu ne gaskiya ba scholarship, ba wani assistant da mutum ke samu.
Na'am.
Kai da za ka yi buge-bugenka gwargwado ka san wanda za ka yi.
Mm. Na'am.
Dan ban mantawa ma lokacin da zan zo zowa ta farko sai da na rubuta kamar resigning dan leave without pay aka ce in rubuta.
Mm.
Zan je ba tare da ana bani albashi na ba dan ba a ma yadda, eh, kuma sai da na yarda da ni haka.
Daga can wurin aikin naka. Mm. Mm.
Kaga wannan ba ɗan ƙaramin tashin hankali ba ne.
Mm.
Ba ma wai assisting ba, ba wai scholarship ba, a'a sai ma ka rubuta. To shi kuma wannan gaskiya hali ne wanda ban gushe ina haɗuwa da shi ba ko da wani lokaci ko wata shekara sai na samu wannan jarrabawa.
Mm.
Amma sai Allah ya kawo min agaji. Akwai 'yan uwa Malam Yusuf Suru, akwai kuma dattijo wanda a farkon a dawo min da albashi na shine da ita amaryar da ni.
Masha Allah. Mm. Mm. Ya salam.
Kakanta ya taɓa zama local government chairman namu, wato Alhaji Musa Bature.
Mm.
Wani Alhaji Musa Bature gaskiya shi ya yi mai sanadi aiki na ya dawo, Allah ya ƙaddarci aikin ya dawo, amma shi ne sabab.
Masha Allah.
To bayan haka kuma ko da wani lokaci sai a riƙe albashin. Wani lokaci akwai Kadi Aliyu Mani, shi ma ya yi ruwa ya yi tsaki, wani lokaci sai a dawo min da albashi na.
Mm. Mm. Amma in an riƙe shi duk watannin da aka yi suka riƙe za su fito?
Wallahi sai a riƙe. To ba su fitowa sai dai a dawo min da a ci gaba da bani.
A ci gaba da ba.
Eh, amma shi akwai lokacin da wasu suka riƙe min albashi, shi Kadi Aliyu Mani yasa aka ɗauko su ma ya ce ina son a biya ni, ya ce ko ina ma ba su zuwa wallahi ko su kawo ko a ɗaure su.
Mm. Mm.
Sai na ce a'a a ƙyale su ni dai kada su sake taɓa min albashi.
Bas.
To yanzu ma ban gushe ba duk lokaci haka wasu su je sai su zuga ES shi Malam Saminaka ya zai zama wato son yake sai ya zama wani abu. To wa ke son ya zama ba wani abu ba?
To ai ita rayuwa take tunda mutum dole yani ba zai yi ba ka ta zama a wuri guda.
Wallahi Malam Sani ina tabbata ma kaga yanzu ba cikin coronavirus ake ba?
Dawamul hali min al mahal kamar da iya magana suka ce. Eh.
To cikin coronavirus ɗin yara na kakab ba mai karatu makarantar gwamnati, duk private suke.
Mm.
Makarantun tsada na kuɗi.
Na biya. Mm.
Nan ɗaya na ke karatu.
Mm.
To yanzu mai irin wannan.
Musamman ma yanzu Sudan a yanayin yanzu in karatu kake yi a in karatu in yaran karatu suke a makarantun biya da sauran sai dai abun sai addu'a.
Ka gani? To cikin wannan lokacin wasu suka yi laihi za a riƙe albashin su, wasu sun ka zuga ES ɗina, ES ɗin sai ya riƙe albashi na.
Sai addu'a. Mm. Mm.
Wannan lokacin fa da muke ciki bana gafa.
To Allah ya kyauta.
To kaga wanda ya min taimako shi kuma ya yi tsaye, akwai shi darakta na can Sabib na jiha wato Malam Abubakar Buga.
Mm. Mm.
Wancan lokacin kuma shi kwamishina ne na education gaba ɗaya wato Magawata Aleru, da yake shi kuma yana malami ne yana son masu karatu sosai ta hanyar wasu abokanai Alaramma Yusuf Suru da Ibrahim Bayawa.
Mm. Mm. Masha Allah. Mm.
To yanzu kuma sarkin Jega da kanshi, sarkin Jega, wannan sarkin Jega wallahi shi ya kira ya ce lallai lallai su tabbatar da sun saka min albashi na kada ya je ya kai su inda ba su zato.
Allahu akbar. To Allah ya saka musu da alkhairi da irin wannan ƙoƙari.
To kaga wannan jarrabawoyi ne da ɗan adam zai ta haɗuwa da su.
Tai malam, da ka zo Sudan akwai wancan inda muka tsaya akan cewa ɗaliban da ka haɗu da su na waje da sauransu hulɗa.
Yaya na haɗu da su na waje gaskiya ne.
Tun na san yanzu kana tashi cikin ajin nan kai magana hankalin zai dawo. Ya aka yi hankalin su ya zo a kanka?
To a aji dai ni ban taɓa magana cikin aji ba. Ban taɓa cewa na gane ba, ban taɓa cewa ban gane ba.
Mm. Mm.
Saboda irin abin da na sani.
Kun ba a tambaye ka.
Ko an tambaya tunda muna da yawa ni ina zuƙewa ne.
Malami na kan alal misali ma eh.
Ina zama ne baya. Saboda wasu malamai in sun gane ka to babu za a yi maka ci jarabawa su.
Mm. Mm.
To amma an ce nan Sudan ba wannan matsala kuma ni na haɗu da ita.
Mm.
Amma ba shi ne maƙasudin mu ba nan.
Sa.
Sai mu bi wani ɓangare ko ba gaskiya ba.
Mm.
Ya aka yi ɗalibai sun ka sanni.
Ɗalibai. Mm.
Ɗalibai sun sanni ne ta hanyar karantarwa cikin masallaci wanda in na zauna ina karantar da littattafai daban-daban fanni-fanni na lugha, na usulul fiqh, hadisi, wani iri kana karanta usulul tafsir duk kana karantarwa. To wannan sai ɗalibai suka kana karantar da kowane nau'i na littattafai sai su rinƙa zowa. To har wasu su zo su ce su ai ba su jin Hausa.
Mm. Ya za a yi?
Ya za a yi?
Mm.
Sai in kama koya musu da Larabci. To wannan gaskiya ya taimaka min wajen ɗan samun improving ɗin lugata ta Larabci.
Da Larabci, eh.
Musamman ma wata shekara da na yi tafsiri nan na Ramadan da Larabci a ja baƙi da aya in fassara da Larabci can unguwa wasu matasa suka gayyace ni.
Mm. Ya salam. Eh.
Wannan gaskiya ya taimaka min alhamdulillah.
Abun sai ya zama sabo kenan.
Abin sai ya zama min yanzu kaga Shi Dr.
Mm.
Naif liman ne na Madinatu Wasit.
Eh.
Madinatu Wasit cikin ƙasar Iraki babban gari ne. To amma limamin ta ne muka haɗu da shi Darul Kutub. Yana zowa wajen littattafan lugha, mun zo wajen littattafan lugha da ni da eh?
Shi sunni ne ko ɗan shi'a ne? Sunni ne ko ɗan shi'a ne? Shi a can Wasit.
To sunni ne, sunni ne.
Aiwa.
Amma yana kewaye da yankin nasu, shi'a ta yi ƙarfi.
Taba.
To me zai faru? Ina tare da wani yaro, mun je in dubi wani karatu da na fara na international relations. Na je gida wajen verification, ban dawo da wuri ba, a ƙara verification ba sai da an kai wata 17 ana yi. To ko da na dawo sai na je in gani yaya karatun, tun da ni na bar karatun ban iya da gamawa ba. To sai aka ce ai dean ɗin wurin baya nan. Sai shi yaron Abdulmalik ɗan Ƙaraye ne. Ɗa yake ga Faruku Ƙaraye, abokina ɗin nan.
Na'am.
Sai ya ce, "Malam, mu je Darul Kutub mana, can gidan littattafai ko littattafai." Ce ban da kuɗi, ban jin daɗin zuwa wurin in ga littattafai na saya babu, rai na ɓaci yake yi. Sai ya ce, "Haba malam, mu je mana, ai akwai alkhairi, baka sani ba ma, kila ka ga wani abu ma da kake son ka saya, ka je ka bi kuɗi." Sai na ce to shikenan mu je. To mun je muna wajen littattafan lugha, sai ga wasu Larabawa sai suka sheko sun ka zo wurin mu. Da zowa sai yake ce ma Abdulmalik, "Assalamu alaikum." Abdulmalik ya ce, "Wa alaikum assalam. Don Allah cikin ku akwai wanda ya takhassusi kan usulul fiqh?"
Da Larabci.
Da Larabci, eh. Hal fikum man takhassasa fi ilmi usul al-fiqh? Sai Abdulmalik ya ce, "Na'am. Fikum man yastati'u an yudarrisa kitab Muktasar Sa'ad?" To an taru wannan cikin Darul Kutub.
Na'am.
Sai Abdulmalik ya mishi ishara da ni wanda kaga ni bai takhasus
Darul Kutubin a nan Sudan, 'yan uwa masu kallo, yani wuri ne babba na sai da littattafai musamman kusan a Sudan gaba ɗaya shine mafi girma.
littattafai shi Darul Kutub ba. Gaskiya ban taɓa ganin da maktaba da bookshop wanda adda ta da girma da littattafai irin shi ba.
Babban maktaba mafi girma.
To muna wurin sai yake ta tambaya Abdulmalik cewa kaza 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 kaza. Sai Abdulmalik ya mishi ishara cewa ni na yi takhassusi kan wannan.
Eh.
Sai ya tambaye ni haka ne, nace wallahi ban yi takhassusi kan wannan ba, ni ƙasa ne karatu gaban malamai ne shi, ba wai karatun aji ba ne, karatun hand out.
Eh. Aji ba, ba na boko ba ne.
Sai ya ce ai irin abin da yake so kenan, abin da ya buwaya. Sai ya ce to na taɓa sanin littafin Muktasar Sa'ad. Na ce Sa'ad Dini Taftazani. To tun da fa na ce Taftazani ai sai ya rungume ni.
Eh. Kawai ya ji ka ƙarasa.
Eh, ce fi ilmi al-balagha, ce na'am, ce lahu kitabu al-mukhtasar wa lahu al-mutawwal fi ilmi al-balagha.
Eh. Tarkash.
Ai shikenan sai ko rungume ni.
Eh, shi kenan an gama.
Dan Allah ya za a yi shi, wallahi ya yawace nan garin gaba ɗaya kaza kaza kaza. Ka san su kuma 'yan nan ƙasa suna da jin abin nan ga zuciya, in ka ce ba su da wani abu.
Ƙwarai. Ƙwarai sosai.
To shi kamar ba Iraki ne, ba ruwan shi, ba Iraki komai gaggaga yake. Ya ce diya ya wace bai samu inda za a karantar da shi ba.
Ƙwarai. Bai samu.
Don Allah wace unguwa nake, na bashi direction na inda nake menene da sauransu.
Address.
To shine to sai ya watsa ma wasu.
Kenan a nan ma yanzu daga ka fita daga cikin ɗalibai na jami'ar ka, waɗansu ma har sun san ka daga waje ma wanda ba ɗan.
Eh, wasu ka gani? To wasu kuma yanzu haka akwai wanda ke taimaka min da kuɗi ma, $500, $700 wani lokaci. Ko kwanaki wasu sun turo min $700 cikin ɗalibai.
Allah sarki. Yani hulɗar da aka yi ta mutunci da sauransu har yanzu.
Ganin hulɗar da aka yi. Alkawkabu Sati, Alfiya fi usul al-fiqh ta Imam Suyuti, da Maraqi Su'ud, da Alfiyatul Usul, littattafai da irin wayannan na alfiyatu wayanda suna ɗan da wuyar fasara, musamman ga matasa masu karatun hand out.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ji suna ta zagin littafan ma cewa ai ba wani fa'ida gare su, ba wani abu ake.
Ai, me ake cewa,
Kuma wuya ce kawai mutum ke wa gudu.
me ake cewa an ce da makaho ga idanu ya ce wari gare.
Ga idanu cewa yi gare su. To su kuma akwai waɗanda ke zuwa abin da suke buƙata kenan.
Sai malam, yanzu na ga hulɗanka da ɗalibai ta faɗaɗa da na ciki da na waje.
Gaskiya ne.
Kai kuma ka zo karatu, ya kake haɗa karantarwa irin wannan da kuma karatunka na jami'a?
Wallahi dai haka ake ta yi, ba wuya ba daɗi. Gwargwado kuma a sha wuya a ji daɗi, haka karatun yake. Kuma alhamdulillahi ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan, saboda mi a jami'ar Afirkiya akwai wasu daga cikin daktoci malamai na ne da in na karanta, in sun karantar da ni aji, za su zo gidana su yi karatu.
Allah sarki.
Akwai shehi na hadithi kuma na fiqhun Shafi'iyya, Sheikh Muhyiddin al-Yamani. Wannan kaga malami na ne. Na ji su Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi da wani iri, har Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal ne ɗalibi na farko da na fara karantawa wajen shi.
Aiwa, a cikin aji.
Sannan aka zo aka yi cikin jama'a, na je gida na dawo aka yi suwa da ni.
Allah. Allah sarki.
Ina da sanadin shi. To amma duk da haka shi ma sai ya ce tun da ni shaikhi ne na Malikiya kuma na usulul fiqh, shi ma zai karanci sharhin Askari wajena, wato Fathul Jawad da kuma Mukhtasar.
Allahu akbar. Eh.
Dan haka Malam Umar Abba, ɗaya daga cikin ɗalibai na, ɗan Malam Abba na Katsina.
Mm.
Sai ga malam yana zuwa gidana karatu da kanshi. Balarabe ɗan Yemen, wanda da ganin shi kai ko cikin Larabawan da ka gan shi ma za ka ga halittar shi ma daban.
Mm. Asalin Larabawan kenan. Mm. Mm.
Kuma international law ya yi PhD a kai, ya yi karatun shi. To sai na ga bai dace a ce shi malami na sai ya zo gida ba, sai dai in ci mishi.
Sai ya zo. Mm.
Don haka sai na mishi alƙawarin zan rinka zuwa can gidan shi.
Allah sarki. Mm.
Akwai kuma irin su Abdul Khaliq, irin su Sirkar, irin su Sattar.
To malam, a nan me za ka iya faɗa? Bari mu ɗan tsaya a nan, yani yana da muhimmanci sosai a matsayin shi na malami, kai kana shiga aji yana karantar da kai, yanzu shi ya ga akwai wani ɓangare da baya da shi wanda ya kamata a ce kuma ya san shi, ya samu wannan abun a wajen ɗalibinsa, ya zo yanzu yana karanta.
Eh, eh, gaskiya ne. Ni
Wani jan hankali za ka yi nan ga malamai alal misali hulɗa da ɗalibai?
To ni zan wa malamai da ɗalibai jan hankali na cewa mu cire girman kai, mu cire ra'ayi, mu cire son zuhuri da shuhura.
Mm. Mm.
Ita gaskiya mutum ya riƙe gaskiya ko ina take, amma ya neme ta ko ina ya samu ya dama samun ta inda gaskiya ce.
Mm. Na'am.
Saboda ni dai ni kaina Malam Sani na yi karatu wajen mutum ya kai 100 cikin ɗalibai, wasu na turanci, na science ne, na menene, duk abin da ka iya ina cewa ka koya mini.
Mm. Mm.
Saboda ni ina ganin wannan shine zai taimaka min. Ai ni ban yi boko ba, amma da baya Allah subhanahu wataala ya taimake ni ya cire min girman kai, zan samu wasu da sun iya karatun Qur'ani sosai in ce sai sun koya mini.
Mm. Mm.
Na yi karatu wajen ɗalibai daban-daban. To sai gashi na ga malami na ma wanda yake balarabe kuma yana jin larabci ko wani iri.
Ya ƙanƙantar da kansa.
Gashi da sanadi na littafin hadisi sun kai 200.
Mm.
Duk littafin ma da ya karanta shi yana da sanadi sai ga mawallafin littafin.
Mm.
Ina da ijaza na littafi tafi 1000 ta gefen shi.
Ya salam. Allahu akbar.
To malam gashi yana zuwa gidana ya zauna ƙasa ya ce karatu zai yi wajena.
Allahu akbar.
Malam wannan menene? A yanzu lokacin da na je na fara masters na karatun hadisi da na so in yi, wanda ban ci gaba ba saboda tattalin arziki na da ya ɗanyi ƙasa, suka yi ƙarin dollars na karatu.
Gaskiya abun akwai abun. Mm. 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 Mm.
Akwai Dr. Awad, yana nan Jami'atul Jazira. Dr. Awad yana son ya zo nan Khartoum tun daga can ya bugo mota zo wuri na karatu.
Mm.
Kuma shine as'ab mafi wuyar sha'ani cikin malaman.
Ajib.
Amma cikin aji kawai ya fahimci cewa ni ga wanda nake sai zan ma menene menene maluman su mai hadisin ne mai menene in sun zo karatu tsakani da Allah yan ajin mu da muke tare da su in ka tambaye su zaka ji suna faɗi.
Kai na daban ne. Mm. Mm.
Za su je su yi karatu su yi menene su yi menene su yi menene, ba sun ga karatu su ce ya Sheikh sami naka kida in ce ai haka ne. Ko kuma ya zo ya yi karatu ya yi karatu ya yi karatu ya kawo wani ya ce Sheikh sami naka faddal yi bayani, sai in tashi kuma in yi bayani.
Allah sarki. Eh. Allah sarki.
To kuma akan haka malamin har ya ce in kwashi iyalina in je can in aje gidan shi kyauta dan Allah in zauna tare da shi.
Mm.
Kuma ya ba ni center har ma ya gayyato shehunai ma nan Madani. Ni in na je Madani yanzu shehunai na zuwa gidan da shi malamin yake, zai so kaza kamar guda 10 ya yanka a dafa abinci in zo in karanta a zo a ci.
Allah sarki.
Kuma malami na ne na aji.
Daraja, darajar ilimi kenan malam.
Kaga wannan darajar ilimi ni ina gode ma Allah subhanahu wataala akan wannan.
Ah, darajar ilimi kenan. To malam, nan akwai shi ko wani ɓangare, wani lokaci irin ɗalibai haka masu tasowa su ko idan suka ga irin yani sun fi malamansu wani lokaci akan ilimi da sauran, sai ka ga su ko suna ɗan tumbatsa haka a gabansu da sauransu, ba wani girmamawa.
Wannan shine babban coronavirus wanda ke damun al'umma yanzu.
Mm.
Idan ɗalibi ya fara tasowa ya ga kamar ya gane, sai ka ga ba abin da zai illa ya ɓata wasu malamai.
Mm.
Ba wai gyara zai yi musu cewa kaza kaza kuskure, a'a sai ya ce amma hita batun su kwata kwata ba mutanen ƙwarai ba ne, menene menene. Shi yana da confidence na cewa shi mutumin ƙwarai ne.
Ajib. Mm.
Wannan babban virus ne yanzu ke tasowa musamman inda ake yanzu a Najeriya. To wannan wani bala'i ne mai zaman kanshi wanda ni sami naka sai in ce ku hita batun wani malam wani kwata-kwata bai da amfani ɗan kaza ne.
Mm.
Kaga na yanke ma kaina cewa ni na ƙwarai ne kenan.
Jiddan.
Wanda ya kamata ni kuma in lura da ni ina da virus daban-daban wayanda sun shige ni.
Mm.
Ina da buƙatar nema a yi isolation ɗina, a killace ni gefe har a ga na samu sauƙi, amma fa ni ne zan soke wasu. To wannan gaskiya, Malam Sani, ni nasiha zan wa kaina na cewa Allah ya hana in buɗe baki in ce wani malami bai da amfani, amma wuri kaza inda ya kuskure kaza kaza kaza, ba sai an bi shi ba. Wannan shi ake buƙata addinance.
To Allah ya sirri.
To Allah ya mana tsari ya kare.
Tai malam, Tun da dai ka shigo ƙasa, dole ka yi hulɗa da 'yan ƙasa.
Gaskiya.
'Yan ƙasarsu da alal misali, ban san hulɗanka ta tsaya ga tsakanin malami da ɗalibi ba ne ko akwai hulɗan maƙwabta da sauransu wanda za a iya lura da irin al'adunsu da sauransu. Ka lura da su haka a Sudan?
To nan gefen gaskiya na samu jarrabawa. Gaskiya na ɗan jarrabu. Saboda me na jarrabu? Saboda yawan tsaro da ƙasar take ciki. Wanda lokacin da muka zo nan Sudan ma baka iya gane kowa ma security ne. Don kana cikin mota kawai za a ji mutum ya magana, sai a ce a tsaya. Hita.
Kawai sai a ɗauke shi.
Da mutum ya tsaya kusa gare ka, sai kana tsammanin karatu wani ya zo yi, wani SSS ne kawai. Kuma za ka ga wani lecturer ne kuma SSS ne. Kuma za ka ga wani direba ne kuma SSS ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma za ka ga wani liman ne kuma SSS ne.
Wani mahaukaci ne ma.
Wani mahauka, ga sunan ma mahaukata, sai kurin mahaukata kurin sun zo suna abin nan.
Wallahi jiddan.
Kuma to wannan ya sa gaskiya ban saki jiki ne mu'amala da 'yan ƙasa ba tsakanina da Allah, saboda ban san a ce ga wani abu na yi wanda za a ce wani ɗan Najeriya mai suna wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan gaskiya, Malam Sani, ban jin daɗin shi. Don haka bai bani dama ne mu'amala da ɗalibai ko jama'a da yawa nan cikin Sudan ba. Amma dai waɗanda duka ga ina mu'amala da su 'yan Sudan, to ɗalibai ne da suka ji sunana na karatu sai su zo wurina suna karatu. Yanzu haka ina da masu karatun Mukhtasar Lawali a gurina, akwai masu karatun Alfiyatul Usul, akwai masu Alkaukab Sati, Maraqis Su'ud, Ashafiya, Alwafiya na sarf da wani iri.
Na'am.
Gaskiya akwai su gwargwado.
Da yake ka san malam, musamman ɗalibanmu na ƙasashenmu yammacin Afirka, da yake an saba karatu a zaure da sauransu.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
To idan aka zo nan, saboda rashin shi, sai ga idan an samu wanda ya san musamman ma abun nan fassara zuwa Hausa.
Sai ga wanda adda shi. Gaskiya ne.
So ba kowane wanda ya yi karatun boko na Larabci alal misali zai zo ya aje maka littafi daga bango zuwa bango ya fassara maka shi da Hausa ba.
Gaskiya ya fassara shi saiti, ba shakka. Kuma gaskiya, Malam Sani, albarkacin karantarwa kusan in ce ma yanzu Afirka yana da wuya ka ce ga wata ƙasa da ba wani ɗalibi da ya karatu gare ni. Kai ba ma Afirka ba, 'yan ƙasashen da ke zuwa dai nan dai Sudan, kusan in ce ko wace ƙasa ma dai akwai wani ɗalibi wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci na san shi, wanda yanzu in zan je ƙasarsu ina iya kiran shi in ce zan shiga ƙasar kaza kaza kaza, ya tarbe ni ya min komai da komai da nake buƙata.
Zai ce yalla. To Allah ya sanya alkhairi a ciki, Allah ya sanya alkhairi.
Gaskiya alhamdulillah, sai godiya ga Allah. Sannan ina gode ma ƙasar Sudan, ina kuma wa jama'a ƙasar Sudan addu'a ta alkhairi.
Amin.
Sannan da ku kanku mutanen wannan gida, saboda wasu sun ji sunana Saminaka amma ba su taɓa gani na ba gaskiya, sai bakin lokacin da na fara shigowa ana Afirka TV, gaskiya nan ne sunana ya watsu.
Alhamdulillah.
Amma na jima, akwai ma masu tsammanin cewa na shekara 60 saboda sun jima da jin sunana ne, kuma tun ina ɗan ƙarami nake karantarwa.
Alhamdulillah. Sai a ganka masha Allah ɗan saurayi yani.
To sai akwai ma masu gani sai an ce Saminaka, in ma da babbar riga ce, wai dama kai ɗin ne Saminaka.
Wannan shi kai ne.
Ce ne kafin ma in yawa, ai da kama Malam Salis ne.
Malam Salisu, ai abun nan yara sun san shi.
Ba shakka, gaskiya ne.
Na yara kenan.
To kauri na dai kamar shi yake, ma dai dogo ne da.
Wai, wa ake tambaya ta? Wai wannan yaro ne ko dai a kawai dai jikin ne.
Ba su san jikin ba ne.
Aiwa, sai kwanan ma zai aure ba ku hankali.
Malam Salisu ai ya gama duniya yara gaba ɗaya da iyayensu. Allah ya saka muku da alkhairi, Malam Sani.
Kuma ga shirin nashi ya samu karɓuwa sosai gaskiya yanayin da yake gabatar da shi.
A ƙwarai ƙwarai, kun yi ƙoƙari, Allah ya biya ku.
Sai malam, shekara ta 2019 kusan shine da ka zo ka koma saboda ka yi aure ka sake dawowa. Allah ya sa ka ɗan maka.
Ba shakka.
To ya aka yi auren, ya aka yi auren har ka zo da iyalinka?
Da ni auren ma kuma ban zo da matar ba ai, saboda tattalin arzikin ba yawa. Na sake yunƙurowa kuma na dawo.
Sai aka ɗaura.
To wannan shine lokacin da na dawo, da na koma gida, ina komawa gida sai ya zamo yankin Yawuri, ka san Riba Neja yana bannan garinmu. Sai aka yi wani ɓallewar dam, akwai dam gabas ga garin Yawuri, akwai kuma yamma kuma ga Kwara. To sai an kai wani irin tambulin na ruwa, sai ruwan sun kai bursting ga garin, sun ka tarwatsa abubuwa.
Subhanallah.
Sai zan gaskiya ban samu damar dawowa da wuri ba.
To sai yawan karanta wadda nake yi ya damar da wasu malamai da wasu ɗalibai ma masu shi Saminaka kaza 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 kaza, menene menene, hasada ka san mutane. To akwai wani malami, saboda ban sa necktie, saboda ni na ga tunda ina karatun shari'a law, na karanci wasu hukami da wani iri, ina karantar da su. To me zai kai ni kuma in tsaya in wata dirasa islamiyya? Na ga abubuwan da ake karantawa ba wani abu ba ne. Karatu ne ake yi na aji. In mutum karatun aji yayi, bai sai ya proud cewa shi kaza kaza ba ne. Ka ce dai ka samu kwali. Don haka sai na ce civil law zan karanta. Da na fara civil law, shi kuma sai muka samu wani lecturer wanda in baka shiga suit ba, to kai kuma ba ma
Ba zai bari ka shiga aji ba. Tai malam, ina yanzu za mu zo mu ji wannan labari ya kuke da wannan malami, sannan kuma ya kai yaƙi ƙoƙari ka ga cewa ka saka wannan kayakin duk da cewa baka saba sa shi ba.
Gaskiya ne.
Don haka za mu sake baka damar gaisa mutum biyar haka dai na barka da sallah, tun da sallah ce ba za mu yi rowan lokaci ba insha Allah.
To zan ƙara da shugaban majalisar malamai na Niger State, Malam Aliyu Adarawa da Malam Lawal Marafa a Minna, akwai Malam Gidado a Abuja, akwai irin su Malam Dawud, su Malam Adamu Shekarau, su Malam Tijjani Juwa.
Sai mu rufe shirin. Malam Adamu Shekarau?
Eh, ba wannan Shekarau na Kano ba.
A ina yake?
Wani ɗan Zaria ne.
Akwai shi wannan ai Ibrahim Shekarau yake.
Eh, wancan to Adamu Shekarau.
Akwai wani shi ko Adam Shekarau.
Eh, to shi kuma mun taɓa haɗuwa da shi ne wajen wani course da muka yi. Sai Malam Ibrahim Zuba duka mun haɗu.
Saboda muna da wani aboki shi ma yana gabatar da shiri, shi ko Adam Shekarau shi ma ake ce masa.
A Abuja yake?
Shi yana Riyadh yana karatu Saudiya.
To ƙila kuma shi ne, na dai ji shekara ta kai nawa rabo da shi gaskiya.
A ba shi ba ne yake. Shi yana can har yanzu yana karatu yana gabatar da shiri.
Allah sarki.
Na'am.
Fari ne mai jiki?
A ina gan ba shi ba ne.
To shi ne.
Shi ma dai masha Allah amma ba fari ba ne.
To wayannan gaskiya shi ma ya yi jamin baki na yi tafsiri. Wayannan duk kaga alhamdulillahi. A Argungu akwai Alhaji Abdulsalami, akwai su Alaramma Amiru, su Ahmad Koko, su Madu, su Nasiru Mera, su Baba Dan Usman, su Alhaji Ismail
Alaramma Amiru na Malam Abubakar Gero. To malam ina ganin za mu ɗan
Dakatar da ni. To dakatar da ni.
lokaci yana ta ɗaga muna hannu. Insha Allah sai mun dawo a halkar mu ta gaba ta ƙarshe bi idnillahi sai mu ƙarasa. Muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan dai kuma 'yan uwa da aka gaishe da su gaisuwan ta isa zuwa gare su. Haka kuma a nan mu ma muke cewa 'yan uwa masu kallo da sauraro duka duka nan lokaci muna halinsa, sai kuma haɗuwar mu ta gaba bi idnillah inda za mu dawo mu ci gaba a cikin wannan shiri na musamman na sallah wanda muke kawo muku da muke tare da babban bakon Malam Abubakar Saminaka da muke jin tarihin sa na zaman shi a Sudan, tsakanin Sudan da Najeriya, a je a dawo, da kuma gwagwarmayan da aka sha wajen gabatar da ko in ce wajen neman ilimi wanda Allah Subhanahu wa ta'ala har ya kashi a wannan matsayin. Da haka 'yan uwa masu kallo da sauraron mu, kar ku manta ku ci gaba da kasancewa tare da Africa TV 3 a cikin wannan kwanaki na sallah, musamman ma a wannan yanayi da muka samu kanmu na wannan annoba ta coronavirus ta COVID-19, wanda muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi muna wannan bala'i, wanda ba suka kamu da ita muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya ta sanadiyyanta muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa sun yi mutuwar shahada. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Barkanku da sallah, Allah maimaita muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mun gode.
To Malam Sani.
Allah ya saka da alkhairi.